Amma alaiki salam, barka da yamma, ya ƙoƙari a aiki. Masha Allah, na ce ya muka da ke ne, na yi da ke zaki turo min yar aiki kuma na ji ki shiru. Mun yi da ke zaki tura min yar aiki kuma na ji ki shiru, yau ya kamata fa ki turo ta. To shikenan. Da Allah ke ƙoƙari, da Allah ke turo ta goben Allah ya kai mu. Ok, to shikenan, na gode. Kika ce tana da matsalan ciwon ido? A'a, to ya kenan? Ok. Ok, to in tana amfani da glass ba komai. Eh, na gode. To shikenan, sai mun yi magana. Hakin sa da na fara fushi wallahi.
Alai wato.
Ya kasuwa?
Wallahi kasuwa alhamdulillah.
Al'ummar sai dai addu'a. Inda ana ta kuka babu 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 kasuwa babu kasuwa. Amma aka haƙuri fa abun zai motsa cewa.
Sosai kuwa. Wato alai wato kaga duk wannan kukan babun da ake? Wasu ba san ta ba. Wallahi ba kai da ba. To ni dai kaga daga ɓangaren ba wani abu da ya canza sai ma ci gaba da aka samu. So da dama can mu kafin ma mu kawo kaya ka san mu da bin ka'ida. Ka'ida muke bi. Kuma ba ruwanmu da ƙazamar riba. Riba ko ta nawa ce ta samu karɓa ake.
Ina Aljamusa. Wato duk wannan matsala ke ciki, wallahi Aljamusa, idan mutum zai kiyaye hakkin Allah, ya kiyaye hakkin kansa, ya kiyaye hakkin masu zuwa ciniki gurinsa, wallahi ba mutumin da zai kuka da kasuwa a duniya. To amma abin bakin ciki, yawa yawan mun nutse a cikin algus, ban ma san cewar algus ɗin mutum yake yi ba. Kaga ai kaga akwai matsala ai. Matakar zaka kiyaye wannan, wallahi ba matsala a cikin al'amuran ka na kasuwanci.
Wato duk ba ma wannan ba, ka san tintin nake son gaya maka. Akwai wata miliyan 7 da ka bayar. To kayan fa da aka siyo. Ka san nawa ne kuɗin yanzu? Miliyan 14,800.
Alhamdulillah. Ka alhamdulillah. Duk kuma abin da ya dace a muna an yi.
Da an fitar.
To alhamdulillah, masha Allah.
Namu ne, namu ne kawai.
To alhamdulillah. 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 Abin da nake so da kai, sha'anin kuɗi. In dai kuɗi ne wanda muke juyawa na kasuwanci wanda na wani a hannunka, to ku dinga ɗauka cewar naka ne, kada komai idame ka. Babu wani matsala. Yanzu a cikin wannan miliyan 14 ka ɗauke miliyan 3 a ciki ka ajiye mu, sauran na mallaka maka su ila yau kiyamaci.
Kai. Allah saka da alheri.
Ba wani abu wallahi.
Allah saka da alheri.
Ba wani abu.
Yaushe zaka shiga Bauchin?
Eh to ina sa ran da mota 14. To an sayas.
To alhamdulillah.
Ya matsa cewar sai na je, na ce ba sai na je ba.
Gaskiya ne.
Idan aikowa zai yi aiko.
To alhamdulillah.
To amma ya matsa cewar lalle lalle sai na je, to ina tunanin wannan satin mai zuwa insha Allah zan bi jirgin saman je mu abin ne mu in dawo.
Zai kenan. To ban da banka ogiyar ma ka je a mota ina nan ina Bauchi.
Ai ka san ita Ogiri hanyar.
ogiyar fa a mota fa kai. Salama. Dama kayan gida ne da kasa.
A matsayin ka nawa? Na ce a matsayin ka nawa? Kan mata ka ta kai nan? Kawai babu sai ba saɗaɗa, babu abin da ya haɗa ku da ita. Kana gadin gidan da take, kawai daga an ce ka ji ciwo shine don gulma ka ɗauko ni har da siyo lemo da ayaba. Waye ya taɓa ciwo a nan gidan ka masa wani lemo da ayaba? Kada tashi ka bani kuɗi. Tashi mana kafin ranka ya ɓaci. Tashi mana kafin ranka ya ɓaci. Munafunci. Kallani da kyau.
Mu da lemo da ayaba a gidan ne? Wani lemo da ayaba ta su bara.
Barka da rana. Ya aiki, ya yara? Alhamdulillah. Wallahi eh. Eh, ta zo, ga ta nan ma muna tare. A ta yi, ta yi. Eh, ta yi. Yawwa. Na gode.
Salamu alaikum.
To shi kenan. Yawwa. A gaishe min da mai gida.
Momi, baƙuwa muka ne?
Eh, mai aikin da na samu mana ne yanzu.
Oh, sannu? Wow, so beautiful. Me sunanki? Nice name. Daga wani gari kike? Kin yi makaranta ne?
Ka ɗauki ta ka kai ta guest room ka aje ta. Inda muke sauke masu aiki. Ka je ka dawo, kuma ina son magana da
To, Momi. Muje?
Kama kanta take ko da yaushe ta alkince, ba ta yin wasa, Hajja mai addini ce.
Dan tsaya mana. Me ma kika ce sunanki? Hajja ko? To, kin taɓa yin makaranta ne?
Eh, na gama secondary school.
Bayan nan gidan kin taɓa aiki a wani gidan?
Eh, to na taɓa aiki a wani gida, a can ma na samu matsalan idanu.
Gaskiya ne. Amma gaskiya kina da kyau, Hajja. Kai. Kuma gilas ɗin masu ya ƙara miki kyau. Amma ku dai Fulani ne da alama. Ko? To gaskiya kun raɓa Fulani ko Shuwa Arab. Aikinki ne ya isa, kina da kyau sosai.
Na gode.
Kin taɓa kallon kanki a madubi kuwa? Ko in kin zo kwalliya dai ba kiya duba madubi ina ga ko? Kawai kwalliya kike yi. To wata rana ki tsaya ki rufe idonki a gaban madubi, ki buɗe ido ki kalli zuciyarki. Ki kalli madubi ki yaba wa Allah da halittar da ya miki, gaskiya ke kyakkyawa ce.
Na gode.
Ki ajiye wannan a ranki. Gaba zai yi amfani. Zan gaya miki wata magana. Kin ci abinci? To ya kamata. Bari in ɗan samo miki abin da za ki taɓa ko?
Kama kanta take ko da yaushe ta alkince.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Wallahi na ji daɗi da ban samu aiki a gidan nan ba.
Kira Allah rufe min baki sakarya. Dama can kike min aiki a gidan? Ba ficewa kike ki bar ni a gida ba? Ni nake aiki na tas cikin gidan nan.
Don Allah yaya bana aiki a gidan nan.
Kwantar da hankalinki mama ta samo miki 'yar aiki. Yanzu za ki huta abinki.
Wow, amma na ji daɗi. Umma daman tsokana ta ke yi.
Sangaltacce ai dole ki ji daɗi tunda ba kya son yin aikin.
Yanzu ba tana cikin ɗaki, za ki iya ma shiga ki ganta. Tana ma cikin ɗaki. Ah, Suleiman. Ya garin? To ya ka tsaya anan kuma baka shigo ciki ba?
Ta shigo, ka san Hajja ku tana ciki kuma ka san ta taɓa magana da yaran su Amira. Ai ka san da akwai matsala.
Suleiman, ai na ɗan kikkife ta na nuna mata cewa ba damuwa wallahi yan uwa ne.
Ba yan uwa, kai Hajja fa ta fi ni ilimi. Hajja fa kada ka manta fa barista ce fa. Kada ka manta Hajja duk wani tana ganin mutum wanda tarbiyyar sa ba mutumin kirki bane ta sani ba. To ita za ka kwafe kawai sai dai ta ji kawai wallahi.
To kai ma me kai ka kuyi da su? Me kai ka gurin nan da wayannan yaran? Shigar su ban a gani an san ba mutanen kirki ba.
To ba su mutane ne ba, kai ma kana ba mala da su.
Amma kuma dai ai bai kamata ka dinga yawo da su publicly ba. Amma Tana ciki ma.
Allah ya sa dai ba ta ciki. To ya ga assignment ɗin na maka. Don haka gobe sai ka je ka kai su meeting.
Kai mutum na amma kai ko kuma ai na kai wannan din assignment ɗin nan.
Wallahi a Google ne Wallahi Google.
Allah ya kiyaye ka mutum na. Kai gaskiya ya haɗu. Mutum na yayi wallahi kai bala'i ba. Kai kai kai. Okay, to yanzu kawai ka mun submitting. Ni ba zan samu damar yin submitting ba gaskiya.
Ban gane ba.
To ai ban gane ba ne, ka gane. Na ɗan yi wani tarko ne a gida kuma eh tarkon ya kusa kama kuciyar.
To ni zan kai ma amma sai dai in ka yarda tarkon nan za a kira ni.
A kai wannan kayan ba irin wannan kayan ba, a'a ba irin su Ruki Baby ba ne. Wannan kayan kaya ne mai kyau mai mutunci alaji. Wannan kayan ai one bottle one man alaji. A ba yawa ne a yi sharing.
Oke mu Ya to mu kuma muka samu muke kiran kai haka haka ne damu. Ba shi abin ka bane su.
A yawa ne yawa ne Allah ya wani. Ka dai ban mun wannan damar da ni ma dan fara gwada daga baya kai ma shafke da ta uzuri alaji da Allah wallahi tallahi.
Amma wallahi da akwai matsala rashin zuwa makaranta da baka yi kwanaki Allah sai na faɗa maka gaskiya sai dai ka jawo shi na wallahi.
Ai tun da yarinyar nan sabuwar aikin nan ta zo na gaya ma kawai na ji.
Ya kake cewa je ku ba ka da lafiya ko?
Eh, ta nake ciki na ne yake ciwo wani lokacin wallahi.
Wallahi in banda ni mai laifi na a gurin hajja ku in ba yana to.
A yawa ne yawa ne mutum na.
Sai baba.
Yi mun samitin da Allah.
Na yo sabo gidanmu duk zan alkinta.
Kamar?
Mom. Salamu alaikum.
Wannan irin shashanci ne. Kuma ina hulan naka? A haka za mu fita da kai?
Mami, yau ni ba za ni school ba. Sport day ake yi yau, ni kuma wasa bai dame ni ba gaskiya. Kawai ba za ni ba. Ban san wasa ne kawai yau ina gida.
Kamar? Idan har yau sport day ne makarantar ku suna sport, me yasa kai baka son kai?
Kaina ne yake min ciwo wallahi mama. Kawai ki banni a gida yau inda za ni wallahi ku ku tafi kawai.
Ka tabbata kana ciwon kai?
Kaina ne min ciwo mami.
To shikenan, ka duba drawer na gado, akwai paracetamol ka ɗauka kai amfani da shi. Yau to sai mun dawo. Aha, Jiddo? Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, dan Allah Jiddo, dan Annabi. So uku kenan ko? Ki taimaka yau, ki taimaka min ki samo min abincin rana a gidan nan. Ki taimaka dan Allah Jiddo ki gyaran gidan nan. Jiddo kan da ba ni da abinci.
Za ta Za ta yi.
Jiddo! To, Abinci. Duk duniya ba na son in dawo wurin aiki ba ni da abinci. Sai na dawo.
Sai kin dawo, Momi. Sai kin dawo. Ke Hajja, ki daina wahal da kanki da Allah. Kawo, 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 kawo da Allah, haba. Nemi guri ki zauna. Kina ta wahal da kanki. Ke mai yanci ce. Ni ban ma san me yasa aka kai ki aiki ba, wallahi tallahi. Ai ke baki kama da yar aiki ba. Ki saki jikinki yadda su Hajiya ba sa nan ɗin nan. Yanzu ki ɗauka ma gidan naki ne kawai. Ke ce mai gidan. Kina ta wahal da kanki, kina goge-goge. Ina Hajjo? Wai dan Allah, me yasa ba za ki yarda da ni ba ne? Me yasa ki azabtar da zuciyata ne? Haba. Ki aminta da ni mana. Ke kin san fa saboda ke nake kin fita ko ina in zauna a gidan nan. Amma kuma ya za ki dinga min haka? Na fa ce ba za ni makaranta ba ne dan ke, kuma na san ke ma kin sani. To amma yanzu kin ga tunda babu kowa, ina ta gaya miki, ina gaya miki. Haba dan Allah, please and please da Allah.
Ya Habibu. Ni fa ba zan iya soyayya da kai ba, na gaya maka.
Me yasa?
Saboda ni 'yar aikin gidanku ce.
Kai, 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 kai. Ki daina ɗauka ke 'yar aiki ce, ki ɗauka ke ma 'yar gida ce. Haba. Kullum sai ki dinga yawo da wani hijabi, ki lulluɓe jikinki, ki ɗan dinga buɗe jikinki mana. Haba. Ke kyakkyawa ce fa, amma kina dumɗe jikinki. Da Allah ki dinga ɗan sa kaya fit mana. Me kika ce?
Ba komai ba, abin da na ce.
To dan Allah ki yarda da ni, ki aminta da ni. Ki daina ɗaukan kanki a matsayin 'yar aiki, ki ɗauki kanki a matsayin ke ma 'yar gida ce. Tunda ina ƙaunar ki, to ki daina ɗaukan wannan a ranki. Please and please.
Bari na maka ɗakin ka kwanta.
Lafiya ta ƙalau. Saboda ke na ce ba ni da lafiya.
Saboda ni kace ba ka da lafiya?
Ƙwarai. An yi ba abin da ba zan iya yi a kanki ba. Ko menene zan iya yi a kanki. Ke kullum cikin mayafi ne haka ne? Yaya? Ki dinga buɗe jikinki mana, haba. Kullum sai kina kwance a kan gado, ga ki a cikin gida a ɗakin ki, kuma sai kin rufe jikinki. Sai ka ce ba wayayya ba. Look Hajjo, da Allah ki ba wayayya cikin gani wani abubuwan da yake duk bai inda ne ki daina su. An wuce gurin. Nan ba ghetto ba ne. Ki saki jikinki kamar gidanku ne nan. Ni fa na ce ina son ki kuma zan iya komai a kanki. Ki kwantar da hankalinki. Kin gane? Kin san me nake so da ke? Dukkanin tatsuniyar gizo dai ba ta wuce ƙoƙi. Duk inda aka je aka dawo, a nan za a tsaya. Gaskiyar magana, ina so ki bani haɗin kai. Kin gane? Tunda gidan nan ba kowa, ba wanda zai sani, daga ni sai ke kawai. Kin gane? Mu ji daɗin mu da ni da ke.
Wallahi Habib, irin son nan kake mun?
To, Wannan ai shine soyayyar. Ai wannan shine soyayyar. Ke me kika ɗau soyayya da? Ai wannan shine soyayyar. Ji daɗin mu da ni da ke. Gani? Ina so da Allah ki bani haɗin kai. Babu wanda zai ci, ba wanda zai gani. Tsakanin ni da ke ne kawai. Yadda kike kyakkyawan nan. Ai babu wani namiji da zai ci ya saki a cikin gida ba zai ji zuciyarsa ta buga ba. Haka ba zai ji sha'awar ki ta kama shi. Shi ne nan ni ma ɗan miƙo ƙoƙon bara na ko za a ɗan cika miki.
To in dai haka ne ka kuma ka yaudare ni, ba zan taɓa yafe maka.
To ni ma ba zan taɓa yafe miki ba. In dai har kika cutar da ni kuma kika cutar da rayuwata.
Salamu alaikum. Kar dai Hajja yau ma bacci take bata yi girkin nan ba.
Ba ta yi girki ba? Ai ko da ta ga rashin mutuncin da zan shuka mata. Dan ni na gaji da ɗaga mata ƙafa.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri, na san ma ta yi.
Kin ga, je ki kira min ita. Daga nan ki ce ma Habib ina son ya zo, akwai maganan da ya kamata mu yi.
To shi kenan, bari in kira ta.
Me yasa nan ba nan baya talla?
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A kun dawo? Dama idon ki biyu ba bacci kike yi ba. Wallahi ba bacci fa nake yi ba fa. Yanzun nan muka dawo. Allah ya sa da kin gama aikin ki gaba ɗaya.
Tabbijin aikan na shigo ɗaki sai na tabbatar da cewa na gama duk aikin gidan kafin na shigo.
Yawwa, wallahi har na ji daɗi. Kin san ba na so in ga Umma ta tana miki.
Wallahi.
Yanzu dawowar nan da kuka yi cewa ta yi in zo in kira ki. Ya kamata ki tashi mu tafi kar ta ga mun daɗe don ba na so da miki faɗa.
Gaskiya saboda wani faɗan ne kuma.
Habib.
Mama?
Na dawo na sa a kiran ka ne saboda ina son mai wata magana da kai. Me yasa kwana biyu baka zuwa makaranta?
Mama, ina zuwa makaranta mana. Ina zuwa makaranta.
Ya aka Mr. Badamasi baya ganin ka?
Shi Dr. Badamasi gaskiya abin da ya sa kwana biyu bana zuwa in gaishe shi. In na je yana bani kuɗi, ni kuma gaskiya bana son nauyin da nake ɗora masa, shi sa bana son zuwa gaskiya. Amma ina zuwa makaranta, shi ne dai kawai bana zuwa in gaisa.
Kana so ka ce da ni idan na bibiya zan tabbatar da kana zuwa.
Za ki tabbatar mama.
Baka missing lectures.
Bana miss.
Shikenan. Dama da muka gaisa da shi ne ya ce min kwana biyu bai ganka ba, sai na ce amma ko da yaushe kana shirya ka ce ka tafi makaranta.
Shi in na je kuɗi yake cewa zai bani, ni kuma gaskiya bana son ɗora masa nauyi. Shi sa kawai bana zuwa gurinsa.
Yanzu ka zama big boy.
Momi kenan. Ina auta ne?
Na ce mata ta je ta kira yarinyar nan ta kawo min abinci Jiddo.
Ta gama ne?
Wai san mata.
Bara in je in gani to ko ta gama, dan ni ma yunwan nake ji wallahi momi. Bara in je.
Mata na jin yunwa, maza na jin yunwa.
To ya za a yi momi?
Wannan matsala ce da shi ko ina ya yawo, kuma ba na son hajji su ta same ni a gidan nan wallahi.
A'a. Kai Me yasa wai ba ka son ka shiga ciki ne da Allah sai ka tsaya a nan gurin?
To ta zan shiga? Ka san fa ni fa mai laifi ne a gurin Hajja, so kake na shiga kuma na ji kunya?
Hajiya ta riga ta manta da wannan abin, ka ki ganewa, ka gane, haba, ta manta.
Kai har yanzu baka yadda ba. Wallahi Hajjiya ta fi ka wayo. Ta fi mu ilimi fa, kada ka manta fa master ne da ita fa. To ni yanzu duk ba wannan ba. Abin da ya kawo ni gurin ka yau shine wallahi gobe muna da test guda uku, duka kuma a gobe za mu yi su.
Dama na san maganar makaranta ce ta kai, duk abin da ya kaka makaranta ce kawai take kawo.
To ai saboda ni mai son ka ne nake zuwa na faɗa maka, dan haka wallahi ya zama dole gobe ka je makaranta, in ba ka ba wallahi da akwai matsala.
To tarko na da na kafa kuma in ya da shi kenan.
Tarko? Tarkon banza, tarkon ya fi karatun ka ne?
Kai Alhaji.
Tarkon ya fi karatun ka ne?
Tarkon nan ba zan yadda ya ƙwace ba gaskiya. Kai haƙuri.
To gaskiya ka fi ni tantiranci, iskancin kafi na yawa.
Haba mutum.
Yanzu kai akan tarko za ka yi asarar test guda uku, duk ɗaya fa 10 marks fa. 30 marks yanzu ka losing ɗinsu.
Ai wannan in ya ƙwace kuma na rasa shi har abada. Kaga wancan kuwa zan iya zana carry over, ba matsala kawai. Alhaji, ku zan muku addu'a Allah ya ba ku nasara.
Ok, kai yanzu akan iskanci ka yadda ka maimaita ta shekara.
Kai kai Alhaji, Alhaji, ai ba zan bari tarkon nan ya ƙwace mun ba. Zan dai ma addu'a Allah ya baka nasara, an ka zana test ɗinka Allah ya sa ka ci. Amma ni dai tarkon nan ba zan bari ya ƙwace mun ba. Mutumi na, bari in shiga ciki dan ya kusa kamawa wallahi.
Ai ba kafin ma ka sai ka shiga, ni zan tafi ai. Ni ina da abin yi, dan yanzu zuwa zan yi na ɗauki hand out ɗina ne ta karatun abin da zan yi gobe.
Allah ya sa ka haddace.
Amin. Sai an jima. Allah ya baka sa'a.
Ke ki ga wani shasha. Yau gidan ma kenan shara ma ba zai samu. Jiddo! Jiddo! Ya Jiddo! Jiddo!
Yanzu tun azumin da sai famar ka ihu nake ina kiran ki, amma shiru ba kenan. Ina kika shiga?
Wallahi Hajiya, bacci ne ɗan kwashe ni, ki haƙuri.
Yayi kyau. Allah shi kyauta. Yau ki kawo min abinci. Yunwa nake ji. Tashi mana ki je ki kawo min abinci. Yanzu kina nufin tunda na fita tun safe kina kwance kina baccin ki na iska da na shashanci? Baki dora min abinci a gidan nan ba kenan, sai dai mu zauna da yunwa saboda ke? Yayi kyau. Ina sauran abincin safe da muka rage? Rubbish.
Umma, Umma, don Allah in Hajji ta miki laifi, don Allah ki daina.
Get out! Shashancin banza kawai.
Salamu alaikum. Mama, sannu da zuwa.
Yawa. Daga ina kake kai kuma?
Ina shagon Isa muna hira.
Shagon Isa. Da ka ce min baka da lafiya. Ko kuma bayan na fita sai ka samu sauƙi har ka tafi shagon hira. Ja mu wancan tebur ɗin sai ki ɗora ka.
A'a Hajjo, ya haka? Ke da na ce ki dinga tsayawa muna cin abinci tare kuma kiya kawo ma.
Wallahi shaf na manta.
To yanzu ya za a yi, mu je a zubo?
Ki to shi.
Ah. To ni ina abincin nawa? Ko ni ba dan gidan ba ne? Ina abinci na ni ma?
Dan gidan ne kai. Yau Hajiya Hajjo ba ta yi girkin abincin rana a gidan nan ba. Cewa ta yi kowa sai dai ya ci ragowar abincinsa na safe. Kasa ita ce yanzu hajiyar gidan. Sai ka je ka duba abincin da ka rage da safe sai ka dora.
Ni ba na cin.
Ki kawo min cokali daga nan.
Yanzu saboda Allah, ke ma dama kina son harkar nan ke ta jamar rai. Haba Hajjo. Gaskiya dai wallahi kin wahal da ni wallahi kafin ki bani kanki Allah. Haba.
Ba diya ya kai. Kai ma dai ka san mata da cin aji. Ba lokaci ɗaya ɗaya da mutum ya zo ya ce ku ci ne ba za ku ci cas. Dole kai ma da ka zo da harkar nan nan da nan na ce to me za ka yi tunani? Za ka ce can da hakan yake.
Gaskiya haka gaskiya ne, gaskiya ne. A to ai ni yanzu tun da haka ne to ba mai taɓa ki a gidan nan ya zauna lafiya. Ko waye ni akan ki ma zan iya kwashe kayana in bar gidan nan mu tafi can wata duniyar mu rayu. Ha? Can. A yaji na nake kamar wani sabon ango nan da ya tafi wallahi. Wallahi bayana ma dan ciwo yake. Gaskiya kin haɗu fa. Ai tun san da kika shigo gidan nan na ƙwallafa rai a kanki. Wallahi tallahi. Tun san da kika shigo na ƙwallafa rai a kanki. Na ce wannan dai sai na samu abin da nake so. To gashi yanzu na samu.
Ni dai ban da yaudara.
Yaudara?
Na ki gaya maka ne, in dai ka yaudare ni ban yafe ba.
Ai da zan yaudare ki, da ba zan shiga al'amarin rayuwarki ba. Ni ba yaudara ce ta kawo ni wurinki. Ni dai ina so mu rayu cikin jin daɗi, ki huta in huta. Ni dai ka gani na ɗan rayuwar hutu ba a gaji ba ne. Rest without suffer. Kawai ka huta ba ka gaji ba. Ni ba sai na gaji ba nake so na huta kawai.
Mai kyau.
Sai kuma ke ma na gaba da ke abokiyar rayuwa. Dan na lura ke ma kina son hutu.
Na ina son hutu.
Gaskiya ni na ji daɗin haɗuwa da ke.
Ina son ka ne shi yasa.
Allah.
Ina son.
Dama kina so na ki kai ta ja min aji.
Ina gaya maka mata biyu akwai su da class.
Kai, gaskiya dai to. Saura iris wallahi mai fushi mai zuci. Ashe da ne fushi da na cuci kaina.
Ka cuci kanka ko ka cuce ni?
Haba da Allah. Sai kai. Ke?
Yaya, daman soyayya kuke yi da Hajjo?
Me ya shigo da ke nan ɗakin?
To ai, yaya, ai babu komai. Ai ba faɗa ma Umma zan yi ba.
Ke?
Ni na ma ji daɗin haka. To menene? Ai ƙawata ce.
Ke? Ke? Minti ɗaya ina zuwa. Ke, wait, wait, wait. Bari ki ji uwar kankan ba da rawar kai. Kar ki sake in ji zancen nan a gurin Umma wallahi. In ba ka ba sai ranki ya ɓaci.
To yaya, in Umma ta ji to menene? Naga ai abin farin ciki ne.
Ke? Wasan da nake miki wato ya fara kawowa nan kenan hakkin fara rena ni ko? To billahi allazi huwa Rahman Umma ta ji zancen nan. Kin san halina ma dai ai. Ta ji ba?
Daga aiki ne ga rayuwa a cikin garari. Daga aiki ne, daga aiki ne. Duk gidan da ta je aikinta ne a gaban zance, ba ta yin wasa, Hajja mai addini ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya aka yi? An matsa min zauna mana. Sai wani ɓata da kike me haka ne ne? Na kawai duk wani yanayin ki ya wani canza. Hajja, me yake damun ki ne? Eh? To amma na ga mood ɗinki gaba ki, you are not in good mood. Smile mana, in kika yi murmushi baki san kin fi kyau ba? Ko dai baki da lafiya ne? To ai na ga ba yadda na saba zuwa na same ki ba. An matsa mun zauna matsa mun. Gaskiya ya kamata ki dinga sakin fuskarki don ba na so in dinga zuwa ina samun ki a cikin ɓacin rai. Ko dai wani ne ya miki wani abu ya ɓata miki rai ne? To ba abin da ya ɓata miki rai kuma kin san fa na san ki. Ko ƙwayar idon ki na kalla ina iya gane menene halin da zuciyarki take ciki. Gaskiya ya kamata ki dinga sakin fuskarki don ba na so in dinga zuwa ina samun ki a cikin ɓacin rai. Ko dai wani ne ya miki wani abu ya ɓata miki rai ne? To wani ne ya ce miki ba zan aure ki ba? Me yasa kike kawo irin waɗannan tunane-tunanen a zuciyarki ne? Ni fa ne miki alƙawari, kuma ba zan karya alƙawari na ba. Ni na ce zan aure ki ba dole aka yi ba. Kuma ni na ce ina son ki. Da Allah please, da Allah ki kwantar da hankalinki.
Ina tsoron namiji ne da tabbas.
To ki cire ni daga cikin waɗannan mazan da ba su da tabbas. Ni ke sani a cikin masu tabbas ɗin. Ai ba duk aka tare aka zama ɗaya ba. Ko a goshina kika ga cewa ni mai yaudari ne an rubuta. Gaskiya ki daina min irin wannan banzan tunanin.
Tunani ne wanda zai bata miki ƙwaƙwalwa. Ki daina sa shi a cikin kanki da Allah.
Da Allah da gaske za ka aure ni?
Da gaske zan aure ki. Ko baki yadda ba ne? To in kin yadda ki yi murmushi.
Ka ga masoya. Abin har yayi nisa haka? Ta. Lallai soyayya ya yi zurfi. Ya yi har irin wayannan hotuna na rashin mutunci. Me ya haɗa Hajjo da maganin HIV? Umma, Umma.
Ke, me ya faru ne haka? Me haka?
Umma.
Menene? Menene?
Umma, Umma, ɗakin Hajjo na shiga. Na ga maganin HIV a ciki kuma na ɗauki wayan yaya. Na ga hotunan banza kala-kala da ita da shi.
Ke? Tsaya tukuna. Saurara da wannan kuka. Ƙara maimaita min abin da kika ce.
Umma, ɗakin Hajjo na shiga. Na ga wani magani a kan tebur na karanta, ashe maganin HIV ne. Kuma na ɗauki wayan yaya. Sannan na ga hotunan banza tsakanin ta da shi da ita da yaya.
Kin tabbata abin da ke gaya min gaskiya ne?
Umma, wallahi da gaske ne, kin san ba zan miki ƙarya ba.
Amma kamar bai kyauta ba. Eh, ya gida ya aiki? Masha Allah. Yarinyar da kika turo min aiki, me ke damunta? Kamar yadda kika ji na tambaye ki me ke damunta, ina nufin lafiyarta. Me? Haba. Mene miki? Mene miki? Saboda Allah da Annabi.
Ki ɗauko yarinyar da take da HIV positive. Ki tura min ita gidana. Shikenan. Ba a'a, ba komai. Ba komai, na gode. Jiddo ta kashe. Jiddo ta kashe na ce miki. Jiddo ta kashe na a gidan nan.
Me ya faru?
Wane isa in gaya mawa? Wannan shine mutuwar tsaye. Wannan shine mutuwar tsaye. Ba zan gaya mawa. Wani isa in gaya ma abin da yake faruwa a cikin gidan nan? Wa zan gaya mawa? Ɗan nawa shi kenan. Yaron na ya ɗauko kansa bala'i.